Alhamdulillah, duk inda wani malami yake da mukami a ƙasar nan da irin hasadar suka yi mana, in ba mi kunnan doki ba dai to na wuce gaba. Ai ba alhamdulillah ba, in mutum mota yake hawa, ni ma ga ta ita nake hawa. Za mu ga wata ne? A ba za mu gan shi ba. A ba mai duk wani wanda Allah ya daga shi darajar sa nan garin ba zai ga wata ba. Allah sarki ba zai ga wata ba, gwamna ba zai ga wata ba, Shagari ba zai ga wata ba. Ma gaba ɗaya ne in kana da magana ka yi.
Ayatul lahi.
Ba mai ganin wata.
Mai ne.
Nasiru ba zai ga wata ba.
Ya shashi zama.
Ni ƙala rawi ni ma ina zuwa. Ni ma ƙala rawi ba zan ga wata ba. Sarkin Sokoto ba zai ga wata ba.
Allah ya kiyaye ka.
Ni ƙala rawi ma ba zan ga wata ba. Wanda zai ga wata sai ko talaka wanda bai da ko anini ko bai rabe. To malamai ne mu, ina malaman kowanne a kauce ki. Malamai da rana suke ganin wata. Wallahi dan Ramadana ya tsaya da rana Allah zai nuna musu shi ya tsaya. Su je su ga wa sarki Suleimanu, sarkin Kano ne shi ma da aka yi nan wali ne. Sai an ga wata, sarki ya ce a bindiga a azumi. Hawa mala. To yanzu waɗannan malamai wani baskare yake, wanda ko yake, wani ɗaukar taki yake a kai kai gona. In ya hau jakin ma ya tutsu saboda jarabta Allah ya kare shi ya targaɗe. To mu ba mun hau mota, wai mu malamai ne, muna tafiya su kamar ministoci mu ga wata. A ga sayyidina Rasulullahi mun ce mu ne warasatu, ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, abinda zai kosar da ɗan tsakwa gidan manzon Allah babu. Mu ko ga buhunan shinkafa ga na dawa, ba mu muka noma ba, wani ne kawai wani mahallami ya bamu. To kuma sai muga wata.
Allah kiyaye ka. Allah kare mu. Ayatul lahi.
To bayi na Allah da can sai sarki ya aiko musu da kyauta, sai ce kuma ya mar ba ma buƙata. Sai sarki ya kiran su, sai ku je ku ga ma ba za mu zo ba. To mu mun isa. Kwanan nan yanzu ga motar nan da nake hawa, Bello mai tamayi ne ya aiko min da ita. Sabuwa kau. Ya bani Qur'ani guda 20. Ya ɗauko naira 1000 ishe ai mata takarda. Bello mai tamayi su wallahi ban taɓa ganin sa ba. Sai ran nan, sai dan ganshi a talabijin. To amma da Allah ya Allah nasa fa, ka gani aka kira na, aka ce gashi nan saboda annabi, har yanzu ban koma ba. To ba dan Allah ya mun ba. Inna ma dai mukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Shi ma ba malami ba ne, abin da yake tafsiri, wallahi billahi shi ma tafsiri yake. An gani tafsirin sa sai ka yi wato waɗannan mashi ne suke yi sallah naira 1000. To ni kare yake wa irin wannan, irin wannan yana tayin alherin, wani a ɓoye, wani a sarari, wani a ɓoye. Ba ga Allah yake so ba. Sadaqatu sirri tanfa'ul garb. Kai sadaka a ɓoye ma, ka je ka kawo malami wanda ya gajiya, to ko Allah ina fushi da kai ya daina. Wannan nasi ne na annabi. Baka ji wani malamin da ya aike wa da buhun shinkafa ba a ƙauye, jan gindi ike wa ba iya tashi. Sai aka aike mar ya ga buhun shinkafa irin mai farin buhun nan guda uku. Sunan ne mai farin gida. To tazan ce ko guda uku aka kai mai ita, aka sauke, aka ce mai tama ne yake mai tama Bello shi ko yake aka maka ga naira riƙe ce bani limami ne a kawai sai miƙe. Wallahi tallahi, wallahi sai miƙe ne. Sai ce Allah ya ma albarka, Allah ya biya ma buƙata. Wannan mutum a ina yake? Aka ce a Kano ne. Tun daga nan limamin nan bai ƙara jin gindi ba. To mutum ya tashi ba a tsiya ba za ka ja gindi ba, yara sun gudu. Shi da yanzu idan ya ganka ba ka da kuɗi gudu zai yi. Akhirin zamani ne. Dama annabi ya faɗa wa fi akhirin zaman alwalid gaizan. Ƙarshen zamani za ka da ina kin ubansa. In ga ɗanka a gindinka to ya ga kana da kuɗi ne, kana da arziki. In kai man magana yadda, in ko baka da aninin kai matsawa ya dinga ya matsaki, ina hararaka. Kana kallo waɗansu za su kwashe 'ya'yanka, ba zai ɗaukan ma ruwa ba, ba zai ɗaukan ma taki ba, ba zai ma noma ba, sai dai ya gyara gashinsa, ya shafa mai, ya shiga gari. Kuma wani wai yaran yango musulmin su ɗauke maka shi, ya koma can gun yango.
Eh, shi ne kuma zai dinga yawo wajen alhazai, ya ki zuwa ga haji a gidan ubanka ya ki, shi ne kuma zai dinga ba da hannu wai ina taimakon ƙasa, in mota ta taho dinga mata ka yaro dan gani haka. Sai wannan bai rabe ya taho a guje mota abin ya kwance ita kaka ka mutu, me za a yi? Ko ya karya ma kafa za ka yi wajen uban, ka je wajen uban kuma za ka kai shi. To ai ka ɗauki ruwa, ka ɗauko wa babanka ruwa, ka ɗauko wa babanka ruwa, ka share gidanku, ya fi wannan yango ɗin. Yaro, wannan wa'azi na yara ne, ku bi Allah, ku bi Muhammadu Rasulullah, ku bi iyayenku. In gari ya waye ka ɗauko wa babanka ruwa, ka rabu da wani yango. Ai muna duka shigan nasara, ka kafirce babu gaira babu dalili, ka sa wata hular banza, ka ɗaura bel, ka kana wani kumburi, ka ɗau fensir ka liƙa ƙeya. Wanda Allah kaji aljihun ma da zai safan sun fensir ɗin babu, sai tura shi a nan ƙeya. Eh, wa shi ne aljihun. Allah ka mana gafara. Haka duniya za ta yi ta tafiya hatta ta fana. Eh, in abin ne inda za a nemi alheri wurin makota sai a ƙi, inda za a nemi alheri a gina musulunci ina. Yanzu ga karatun nan namu, in wani ne aka ce zai gina shi, abin ba shi ba, sai dai Allah kawai, taimakon Allah. Don ba taimakon Allah ba malam, yanzu ga wannan injin generator nan, wajen ₦1000 ba ke sai da shi. Kofa ba ne gabi to ka gani, amma kuma ga shi kaga lakin Allah sai ka mana shi. Eh, Alhaji Saka Rabi ce gashi na je a dinga karatu. To ba Allah ba kenan, inda ake zaton wuta a ina ne a makera, sai a ganta kuma ga ta a masaka. Kuma wannan dai ba zan ma wani dogon bayani ba.
Allah ya kiyaye ka.
Jalla Allah mana. Baka ji wani mutum ba ya ce ina son in shiga addini, amma abubuwa guda uku ne suka hana shi. Farko dai annabi ya ce duk wanda yake addini na gaskiya ba zai ƙarya ba, ba zai sha giya ba, ba zai ha'inci ba, ba zai zina ba. To ni ko waɗannan in ji shi ya ce duk aikinsa ne, kuma amma ina son addinin. Izo ga annabi, annabi shi to kana so shiga addini? Yace eh. Eh to zan hore ka bar abu ɗaya a cikin waɗannan. Yace mai? Yace ƙarya. Ƙarya kawai, ya ce kar ka daina ƙarya. Eh to shikenan, ya bar ƙarya. Ana nan ana nan ina addini sai giya ta bujiro mar. Ya je gidan giya, ya ce kai a duk wanda ya sha giya sai ƙarya. Ya bari. Ya zo wajen ha'inci, ya ga duk wanda ya ha'inci ba sai ƙarya in za ka yi ha'inci. Ya bari. Ya zo gidan karuwa, ya ce kai dole sai an ƙarya, buɗe mun ƙofa. Kaga albarkacin ƙarya da idena da ya jana waɗannan ayyuka. Mai addinin gaskiya ba ƙarya, mai addinin gaskiya ba zina, mai addinin gaskiya ba shan giya. A kaga yanzu mishan ɗin ba sa shan giya, ba sa zina, ba sa yi da wani. Mu ko fa ga addinin, ga ƙarya, ga yi da mutum, ga ha'inci, mutum ije ya ma gulma ɗaure ka, kuma ya fito ya ce wai ba shi ba ne, sannan ya zo ya ma jaje, ashe wani haka abin kuma ya faru nan ko shi ya ma. Sama da mutane malam ba haka abin nan ba. To ka ko su wadancan suka zama waliyai bayi na Allah, ai duk wannan suka zubar, ba ruwansu da ha'inci. In sun ga ka daga Allah ya daga ka, munna suke kamar su ya daga. Shine musulunci, ai ba wai sallah kai ta yi kawai ba. Kaga dan uwanka ba ka da shi, ba shi da shi, Allah ya ba shi, ka dinga munna. Shine kyakkyawan musuluncin mutum. Kai wani Allah ƙara arziki. Ashe haka aka samu mota, yanzu motar nan da dala mai ta mai ban a ga wani munna yake. Wallahi akwai Alhaji Isa Rabi'u, ₦100 ban isha sai fetur. Kuma muka tako gaba ɗaya suka ce to madalla madalla abin yake. Na nuna wa Amin ɗan tata wani ɗan kabar ma da yake mana shiri, na je na nuna mar, na ce kaga abin da na samu, ishe kai madalla. Ko da yake dai Allah ya mulke zuciyarsa dai, amma dai ya nuna min zahiri shi bari ba da fan 10 mai kuɗi ne, eh bari ba da fan 10 a nan gidan mai, yace ya kai madalla, Allah kiyaye. Na ce amin. Dan kabar ne. Kuma na fita gidan Nasiru Kabara, na tsaya a nan, wani yaron sai fito da nan gefen kududdufin nan, muka gaisa, shi ma kana nan ko? Nace ina nan wallahi. Shi oh kaga duniya kenan malam, da ba ma rubuwa da kai, ka san ba abin da zai hana zuwa gidan Nasiru da Kabara. A ina duk duniya muna can. In ma wani gari za a je a buɗe reshen Kadiriya da ni za a, ina ganin abin da ake.
To kaga yanzu malam ka zubar da mu na shi. To ai haka abin ke bambancin addini. Dan siyasa da dan siyasa duk ba ƴan uwa ba ne, amma ga suna buga juna ko ba? Da dan PRP dan santsi da dan tabo duk ba gidansu ɗaya ba, amma yanzu dan tabo zai ga ya tafkawa dan santsi kota ƙeya ta dan santsi ƙeya ta jalla, amma ya ga gidansu ɗaya. To haka bambancin addini, bambancin kaga siyasa ba kenan, bare addini haka yake ai, da ɗan taɓo da ɗan santsi, ai duk taɓan. To shi taɓan daga ina ka samu santsin? Ai in ba taɓo santsi ba zai kwashe ka ba, sai da taɓan. Domin in taɓan ne ya taɓo ne santsin baya yiwuwa, in dai taɓo ya yi taɓo, dan dole in ka taka shi santsin ba zai kafewa za ka yi. To shi ko wannan santsin in ba taɓan da yawa to kwasar ka zai. To mu ko kwasar dai Allah ya sa inda zai kwashe mu ba na faɗuwar ba. A in ya kwashe ka bai kai ka inda zaka huta, ba san tsiya kyau ba. Shi ma taɓan in ka taka shi kaga ka taka mota ba shi.
Allah ya ka.
Shi dan da herri yake wada. Duk kullu kullun sa ne. Wai dai ayi gaba haka yake so. Aka dan tabo ne, aka santsi ne, ya kawo da ya kwashe ka. Aminu ya kwashe ni gidan gwamna ya kai ni ne kwanciya ta. Sai ko kafewa kai gidan Aminu ya kai ka. Me da kai? Ai sai rigima mu dai muna ji a huwa ruwan mu ai. Shi yasa duk malami mu duk kowane namu ne. NPN tamu ce. PRP tamu ce. Ta waziri GNPP ƴaƴanmu ne. Ƴaƴanmu ne duka. To waɗannan su ne ƴaƴana ne. NPN, PRP, ta waziri. Don a yanzu fi ana santa ba. Sai ka nuna min ita na ga wanda yake shugabanta tukun. A ta wani ɗanai? A ba da ba ne, jam'iyya ce dai, amma ya'ya ke faɗa. Ya'ya nake faɗa. Ta wani wani ita ba jam'iyya ce. Amma ya'ya ke faɗa ai, nan dai zan tsaya. Jalla. Ko kuwa? Ai za shi malami ba ruwansa da wani bambancin abin nan. Yanzu kaga wannan limamin nan na masallacin Juma'a nan ta Bayero, irin abubuwan da ya faɗa na kalmomi wannan ba daidai ba ne. Aminu Dini kaga ya zancen kafirai, zancen kafirai wanda ya goyi bayan kafiri kaza kaza, ba wani hada wata jam'iyya wanda za ta ci ba wane ne, irin su Amudu, irin su a Kirawai, ina ruwanka da wannan? In karatu kake likafiri da kawai aka ce kar ka faɗi sunan wani ka ce wancan kafiri Imodu a Kilowai wane ne wane ne, wata ma sabuwa ba ci za ta yi ba, ina ruwanka tunda kake cin naka kai. Ko ta ci ko ka ta ci, ina ruwanka? In an karatu ya zo likefiri da ka ce ga kafirai kawai, ba ruwanka wani ana. In an ce haka ne a yanzu duniyar nan wuta za mu tafi gaba ɗaya, domin Allah bai hana a yi mu'amala da kafiri ba, dole mu yi. Yanzu ba mutum, yanzu ba dan boko ne ke wanda yake aikin tura, amma ya zo ya sallar sai bashi da kafircinsa. To dan kana tare da Imodu ba sai kai sallar ka bar kuma tafi da imodincinsa, ko makala ma zai kai ma ka zama imodin. Ba wani abin nan, annabi ya ce duk mai aiki ta kafirai, kuma mun zauna ma a hannunsu. Ba gawan ya zama shugaban Najeriya ba, amma duk muka zauna ƙarƙashin sa, ina gawan ɗinsa, mu kuma muna ganawa da musuluncin mu. Wannan ba wani laifi ba ne. Yawan ga cewa kai sai da musulmi za ka yi aiki ne, irin su Amudu, irin su a Kirawai, ina ruwanka da wannan? In karatu kake likefiri da kawai aka ce kar ka faɗi sunan wani ka ce wancan kafiri Imodu a Kilowai wane ne wane ne, wata ma sabuwa ba ci za ta yi ba, ina ruwanka tunda kake cin naka kai. Ko ta ci ko ka ta ci, ina ruwanka? In an karatu ya zo likefiri da ka ce ga kafirai kawai, ba ruwanka wani ana. In an ce haka ne a yanzu duniyar nan wuta za mu tafi gaba ɗaya, domin Allah bai hana a yi mu'amala da kafiri ba, dole mu yi. Yanzu ba mutum, yanzu ba dan boko ne ke wanda yake aikin tura, amma ya zo ya sallar sai bashi da kafircinsa. To dan kana tare da Imodu ba sai kai sallar ka bar kuma tafi da imodincinsa, ko makala ma zai kai ma ka zama imodin. Ba wani abin nan, annabi ya ce duk mai aiki ta kafirai, kuma mun zauna ma a hannunsu. Ba gawan ya zama shugaban Najeriya ba, amma duk muka zauna ƙarƙashin sa, ina gawan ɗinsa, mu kuma muna ganawa da musuluncin mu. Wannan ba wani laifi ba ne. Yawan ga cewa kai sai da musulmi za ka yi aiki, yau kuma zai ka koma Madina.
Ko su Madina ma suna goyo kafiran, akwai wanda suke tare da kafiran tsaye. Ai kafiri daban, kafirci daban, sai ku ci abinci da kafiri. Ba Allah ce da amuhu
Hillal lakum.
Nasara in yi abinci ya yanka rago sai mu ci.
Wa da'amukum
Wada amu kun hillul lahum. Shi ma idan ya kama fura, ka dama fura, kai musulmi in zai sha sai ka ce sit down, drink. Eh, sit down now, you want drink? Ya ce yes. Na fura eh diya. Shi kuma Kai kuma idan ka je ya hada dan salad da dan ganye ganyen sa da wani dan abu da ya barbada na gishiri da wani nama, ya ce you want to meat?
Ya je zama.
Ka ce ya, I want to meat. Ya ce sit down now. Eh, ka cika cikin ka, ba haram ba ne. A ci yanke yanken su, a yi mu'amala da su, ba su hana mu addinin mu ba. Su ne kafiran amana. Allah ya yarda sha'ani da su, amma ba wani karatu da za a ce in ka haɗa kai da Imodu, ka haɗa kai da Ikilowai, kai wani menene, kafiri ne kai. Babu wannan karatun. Aminu dini bai daidai ba. Kai karatu kake kawai, limamin masallacin Juma'a ne kai, ina kai na zancen a Kilowai ko kuwa?
Ya Allah.
Akwai kalmomin ma da ya faɗa bayan wannan Ko ba ku?
Ai ko haka aka yi. Ba shi kan nan.
Au.
Nan nan. Wannan juma'a ce dan gyaggyara wani abu.
To kuma sai da ya ji magana surutan manyan suna ta surutu, to ai wannan kuma wani magana ne, sai kuma ya juma'a kuma ya gyara.
Juma'a bai faɗi
Eh, ai siyasa tafi take da addini kunnan doki. Ai sai garin nan ba zai karya ka ba. Ka duba da Nasiru Kabara, kana ganin wani lauya ba zai da ya tube shi ya ce cire wannan alkibba ka je kai rantsuwar da Alqur'ani. Ya rantse da billahi allazi la ilaha illa bai sai rigimar nan tafi arfi ba. Ya dafa Alqur'ani, kowa ya gani a talabijin, sai da ya wanka wallahi. Yace je ka cire wannan kayan. Ya dinga mata tambayoyi, ya ce ban nan huta, ya ce na kin barka ka huta, kai barin almajirai kai ka huta, ba cutar mu kai ba, yadda ba mu huta ba kai ma ba za ka huta ba wallahi. Kuma da muna kurkuku kuma mun gaya wa Allah, Allah duk wanda ya matsa mana, Allah karama mana kan mu mutu.
Ya
Ga sanan ko wani ya tafi lahira, ya mutu a ƙauye, an raba shi da matarsa, shi ma malamin shi ma an matsa mar, ba haka dinga matsa malamai ba. Kaga malami ya taho daga Bauchi ina gumi.
Yalla.
In ya yi fasarar daidai sai a ɗauko ma wata aya ta jin tatsuniyar dare 1001. Malami ya san wani mutumin ƙauye ya san wani tatsuniyar 1001, a sai ma bayani ɗan bai daidai ba ce baka ci ba, a ce je ka. Mun yi tafsiri ai, tambayi Malam Garba Tudun Nufawa da Malam Tijjani, ya ce duk abin da ya faɗa haka yake. Sai a wajen wani shari'i wai ban faɗi ƙarfi ba, tazzawalu kaza kaza, Malam Tijjani igyara, ya ce abin da za a ce gurin tazzawalu guzawa ne, ya ce ta ai bai fa ƙarfi ba. Yace ah, to dan me zaka gyara wa Allah rawi? Yace dan me aka zaunar da mu a nan? Kamar sai faɗa, dan me aka zaunar da mu a nan? Ba dan mu gyara din ba? To dan me ba jin sharhi? Nace to kai a gidan sarki izu 10 kake, ka taɓa jin sharhin? Ko Allah ya saukar da Qur'ani da sharhi ne, ba fasara ba ce. Kuma ba tun daga Madina zuwa nan ba wanda zai ce fasara mu ƙarya ce, yadda muka fasarta muka tarjima da shi. Kazan san da za a jarrabawar, sai da na je gun Malam Tijani, Allah ji kansa, ya ce kar ka je, ya ce kai da suke jira. Na ki zuwa. Waziri wancan wanda ya mutu ya kuma aiko min, na ki zuwa. Abin zai ka ce wani abin nan, ya turo min yan sanda guda uku da littafi, ya ce lallai in sa hannu, in ban sa hannu ba tafi da ni, in ji wancan wazirin ne. To bari in sa. To na sa hannu. Yace ai ya sa. Yace to shikenan, a ga duk malamin taho, duk malamai aka taho, da Malam Adamu din na ya kasai, da Malam Yaro, duk muka je. Duk malamin da ya sauka, Malam Yaro ne zai buɗe man mota. Ni ko ina zaune, buɗe ma mota, ai dan buɗewa Nasiru mota ya fito, billahi lazi garin buɗe a walau, billahi lazi.
Kiyaye ka. Allah kiyaye.
Ya zai mu na ce Malam Yaro wahala kake, ba ƙyale ka za su yi waɗannan malaman. Eh, sai buɗe, sai durƙusa, a karamaka Allah, ah, Malam Yalo, Malam Yalo. Wannan ya zo kafin ga ya zo ya buɗe makoba, aka rama kallon Malam Yalo, ana na ina himma, adalla adalla. Ina zaune sai ya gani shi, a har Malam ya iso. Na ce na iso. Wa ai wallahi ba zan miƙe ba, wanda zai gogo miƙe sai sarkin Kano ko gwamna. Da ƙarƙashin sarki ni ko ba ƙarƙashin Nasiru nake ba, a ƙarƙashin sarkin, ƙarƙashin mulkin sarkin Kano nake, da gwamna Rimi da kuma Shagari.
In Najeriya ne gaba ɗaya. Amma ka kawai ni ya kai kai ni gidanka sauro ni ba sauro da yawa sai kuma miƙe na kin biyan ka.
Allah kiyaye ka.
Kaji man Tijani ishe to ka gani ga malaman nan ishe duk saboda kai suka zo. Ba a taba taro kai kala na gode Allah. Dan ƙarami da ni da wani yan hula yan riga ta ga na karkace hula ta kawai haka su mata duguzum. Amma ga wani ya shawo wani abin da ba tsoron Allah da abin da babu Allah ciki mutum ba tsoron Allah karkace tsoron sa. Aka zo aka zauna Malam Garba Tudun Nufawa ya ɗebo min gurin shi to malam sai a karanta na. Na ce ai ni ba tafsiri nake ba ƙala rawi nake. Yace to ai ba dan ƙala rawi ba dan yin rawi aka zaunar da mu a nan ba. Qur'ani ne. Ai ba wani abu ne sai a karanta ba kana yin sa ba. Na yi to ina fasara ina fasara sai na tsare ce ka dinga da sharhi ma. Ba ka jin sharhi nake kai da sharhin kake. Ma da sharhi ba komai da ya ce sharhi duba sharhi ina jin sharhi to sai na zo wajen wani sharhi gurin da ƙarfi ne to ba ƙarfin ban faɗi ƙarfin ba sai ce a ba ka sa ƙarfin ba sai ma da yani ce abin da zaka ce tabsawalu ya gyara ko hadisin Qur'ani ya gyara ma baki Qur'ani wasa ne ma idan me zaka gyara mar to saboda haka mu bai ci ba. Farlan sallah guda nawa ne? Na ce 160 ne.
Kiyaye ka.
To ba mun ya zama iya shege. Eh ba dan wazir ina gabana ba wannan sun koda mata shi. Billahi la ilaha illa huwa.
Allah kiyaye ka.
Wannan shi ne. Eh to kai na gani nace wallahi sai na yi. Waziri shehi zaka yi nace yi zan yi. To kai nace zan je in yi. Daga ni aka tashi. Na zo na kafa fitila. Ne ta karaji, ne ta gargaɗi abin da ba ma gargaɗin ba na gargaɗin. Abinda ke nawa. Sai na zo aka tafi da ni. Na je mu je. Aka kai ni gun alƙalin nan kotuwar. Suka je suka gama ai ya daina wani maganganu wai sai ya yi karatu. Na je na yi ai ba yar ne ba karatu nake. Kotuwar ishe to a cikin doka waɗanda ƙaramar hukuma ta sa ƙaramar hukuma na ruwan da doka dokar da za a sa ta gama duniya sai gwamnati sai duk in Shagari ne shi kai karatun Qur'ani. Eh wannan magana ma ta NA ce an riga an rushe ta tuni babu wannan magana. Saboda haka waziri ya koma da kai wato abin da ba tsayawa ka zan ci kare tsaya mun su sani mashal nan duk sun je wajen sa ana neman tsayawa ce babu duk wanda ya kuma zuwa tsaya Allah zan sa daure shi in ji alƙali kotuwan saka shekara 5 wallahi ka suka shirya mishi ka bashi 5 wallahi ko 5 din aka ban na zauna ko a taga na yi billahi lazi annabi iso shekara 14 a kurkuku ba annabi ba ne bare ni me zai zama ban da uwa ban da uba ban da kanti ban da komai eh kuma in fito kuma yanki na ne in koma in kuma yi sai da mutum da bakin ciki na. A tara ₦200 ko koma bari mu cire tarar mun ɗaure ka wata 3 ba ma tarar bayan ku a cikin constitution din a shirin suna sirrin sun ce aiwa almajiri in dai Allah yake faɗa da Qur'ani da hadisi in dai taron ba bori ake ba to in an kama shi ₦200 ko kuma ɗaurin wata 6 to saboda shi alƙali kotuwan ishe ya mai rangwami ishe wata 3 shikenan sai miƙe har an cika dankami shekar ku bi da shi ta nan da ka a hatsari ku kewaya da shi sai can aka kewaya da ni maka ga gurin da za a sa hannu su kansu waɗannan masu hannu suka ce malam wata 3 nace to aka aka yi nace in Allah iya da in yi in Allah bai gaba ba zan ba. Na je ne zama na kwana 14 tijar na wadda lauya aka je aka karɓo wannan ne yake gaya mun shi wannan mai turjimanin ya ce wa kai bako na ce ɗan garin nan ne ni shekara ta 37 ina karatun nan. Ishe what? Na ce 37. Ishe kai ishe to wannan wani iri ne wannan mutane wannan alƙali bai san ma abin da yake ba wallahi bai shi. Eh to ka je na tsaya maka in ji batura. Eh ba mujaddadi a gane mujaddadi ba mujaddadi ba bature aka ce da kai ba kwar muka je ba nasara wanda yanzu ba shi yake shari'a ba wani dan fage ne. Eh ya ce ka je na tsaya maka sai ran Litinin ku dawo.
Kwana 9 ba.
Eh muka tafi na zo na kafa karatu na ina yi Aka ya ga na sada aka ce ya manje ya sako ko manje ko wani ya kuke ce ne babban mai shari'a.
To
Chief Justice ya ce ya sake shi. Ya saka ce ya sake shi. Idan ba ƙarya ba. Eh, da muka koma da kwanakin suka cika, aka je lauyan nan ya tashi dinga magana, dinga magana, dinga magana. Bature ya buga wani abin nan, ya ce ku gawa malamin nan na sake ka, da ma ka zo da takardarka wacce kace kana da ita, to wanda ya sa ka ɗaure ka ɗin sai na sa ma kuɗi ya biya ka kwanakin da kai kana da mace. Ina ce ina da mace da 'ya'ya biyu da wata kakata, abincin da take ci na sile 9 kullum sau uku, kullum sau uku take cin sile tara tara.
Ayatullahi.
Eh, 27. Eh, sai ka ga mun takardar nan, ya ce duk shekara guda ɗin nan wallahi da sai an sa Nasiru ya biya. Billahi lazi ya ce na suke ka tafi, mu ba gonan doka ba a daure mai ambata Muhammad Nasara chief joji. Na dawo ina ta buga karatu, a kuma kulle kullen muka je wajen mujaddadi, aka yi ta bugawa, mujaddadi ya dinga magana, ya dinga magana, sai da aka na kada su da yan sanda tara da mai anini ɗaya, aka ce kar a kulle na anan, a kai ni can hanyar airport, ɗakin duhu. Na je na samu wanda yake gurin shugaban gurin yan sandan, almajiri na ne, ana cewa Alhaji Abubakar. Yace malam, yanzu da muke sa ƙasar ɗinka. Yace nan kuma aka yi min da kai. Yace to, ya ce da yan sanda, ya ce wannan malami na ne, kar ku kulle sai lokacin da ya ga dama. Kuma ila kaga can nan nake wanka da iyali na, in ka ji wanka ka faɗa musu za ka yi wanka, ka je ka sa ka maka riga, nan ne zama na kawai. Kwana 7 aka zo aka ɗauke ni muka tafi wajen mujaddadi. Mujaddadi da zuwa kama a wata magana ce ka ga akalla rawi na tsaya mai tafi gida. A zo aka muka ta bugawa, muka ta bugawa ban da izini shi, wannan izinin nasa fa, wannan izinin nasa Ingila mai karatu. Eh, aka buga, aka buga, ya ce in kuma kuna da wata hanya na zake shi ku bi, in ji yadda za a ce ba zai karatu ba. Sannan ya ce kuma da na kada su ɗin ce a bani kofin ɗin shari'ar dan gaba ko an wata magana ka nuna mutum in ya ce ya rena shari'a wacce muka yi ya ɗanɗana kuɗarsa. Yanzu abin ina nan a hannuna, ba gani na nan Allah ne ke tsamar da ni. Na shiga kadarko iri iri, ina kadarkon kuma da na aure fita ga sanar su ma sun hau sun kasa fita har abada, ko ba za a fitar wallahi.
har abada.
Kuma a kullum mutum ya ce a'a, ma haɗu da shi da daddare, billahi lazi in ɗau tarbi, ɗau tarbi, ni ɗan malami ne, eh, kuma tsabibi ne ni wajen ayoyi na mugunta in ja nake. Yanzu nan komai karatun ka ku diddifin saka dinga kada gwangwani, billahi lazi. Ba Allah yake jin tsoro ba kawai, wani ya isa. Ga tabayyada na mai langa wata yanzu samu ta tsakuwa tabayyada, ka yi langa da daddare ka tuɓe da kai sai bante kana tabayyada abila habib wata.
Komaini.
Jalla Allah za mu ga annabi sai sanda nake maka.
A shi ya
To shi ne nake gaggaya maka wa irin abubuwan ne da aka yi. Shi abubuwa na Allah, duk abin da babu Allah ciki ba tafiya. Amma in dai Allah da Allah ciki to alhamdulillah, Allah mana muwafaqa. To me kace?
إنا نحن الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في
Imamun mubin. Inna mu ne, me kace?
إنا
Mu ne muke raya matattu, kuma mu muke rubuta abin da suka gabatar, wa azaruhum da gulabansu, kowane abu mun kiyaye shi cikin littafi mabayyani, shine Lauhul Mahfuz.
ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Eh, wannan wani karatu ne wanda yake daban, saboda kurewar lokaci ya jama'a, ya wannan karatu ba mu soma da wuri ba, amma za mu sarrahawa mutane saboda na nesa a dinga dan yi a taƙaice. Goban Allah ya yarda kuma tunda yake an samu lasifika za mu ƙara. Allah ya sa mu kuma mu cika da imani. Ai Allah ka azurta mana alhairi duniya da lahira da albarka Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda Allah yake wa gafara a cikin wannan wata, Allah sa da mu a ciki. Mala'ikun da ake saukowa dubannai dubannai don sallah ashan da al'umman manzan Allah, Allah Ubangiji ya sa su. Duk abin da babu Allah ciki ba tafiya, amma in dai Allah da Allah a ciki to alhamdulillah, Allah mana muwafaqa. To me kace?
إنا نحن الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في
إمام مبين. Inna mu ne, me kace?
إنا
Mu ne muke raya matattu, kuma mu muke rubuta abin da suka gabatar wa azaruhum da gurabansu.
ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Kowane abu mun kiyaye shi cikin littafi mabayyani, shine Lauhul Mahfuz.
ورجل لهم مثلا.